Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 82 ne a cikin littafin, inda maman ta ce, "Kana da mutunci, ya za a yi abokin Alhaji ya miƙo hannu zai ɗauki Zara sai ka janye ta? Ko kana so a tafi da kai a bakin duniya ne?" Cikin raunin murya Baffa ya ce, "Mama, ba fa abokin baba ba ne. Wannan mara mutuncin mutumin ne wanda suka yi wa Nana mugun ƙazafi. Sai yanzu kuma da hankalinta ya kwanta shine za dawo ya tada mata da sabon ciwo. Haba mama, ki duba fa ki gani." Ya daki bango ya yi hanyar waje domin zuwa masallaci. Ba mama ba, har Siyama sai da ta yi shock. Siyama ta ce, "Dama wannan mutumin shine mijin anti Nana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ɗaura hannu a ka, mama kuwa zaman dirshan ta yi ƙasan kujerar da ke falon tana salati ita ma. A Kano zuwa yanzu Nana ta sake sosai da Anti Rukayya, domin Anti Rukayya tana da ƙanwa, ita ce kuma auta a gidansu. Ba za ta wuce sa'ar Nana ba. Ita ma BUK take zuwa, amma ba da payment ɗinsu ɗaya ba da Nana, saboda da course ɗin da take karanta. Haka ne ya sa kuma suka saba sosai da Nana. Kamar yau bayan sun taso daga makaranta, direct gidan Anti Aisha suka nufa, har da Nabila, saboda sun ce sun yi kewar Haidar sosai. Da zuwansu suka sami Anti Aisha tana kicin. Haidar kuma yana zaune a falo yana kallon cartoon. Yana ganin su ya washe baki yana faɗin, "Eh ni Nana." Wai Anti Nana yake so ya ce. Da sauri Nana ta rungumo shi tana faɗin, "I miss you, my darling son." Murmushi Nabila ta yi ta saka hannu ta karɓi Haidar daga hannun Nana. Nana kuma ta nufi kicin. Ta samu Anti Aisha tana juya miya. Ai da sauri ta rungume ta ta baya tana faɗin, "I miss you so much, my lovely aunty." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Ba wani nan wai I miss you kamar da gaske." Dariya Nana ta tuntsire da shi ta ce, "Wallahi anti, da gaske na yi missing ɗinki sosai. Sannan na yi missing ɗin wannan ƙamshin naki da ko da yaushe ba kya rabo da shi. Shi ya sa Yaya Ahmad yake ƙaunarki." Sai sannan Anti Aisha ta ce, "To sake ni malama, kin wani rungume ni." Dariya Nana ta saka ta ce, "Kai anti, to idan ban rungume ki ba wa kike so in rungume?" Cikin zolaya Anti Aisha ta ce, "Daddy Ma'azzam mana." Ai da sauri Nana ta sake ta ta ja da baya tana turo baki. Dariya Anti Aisha ta tuntsire da shi ta ce, "Wasa nake miki, sarkin tsoro. Da ke da ka ja baya ba kya rungume shi lokacin kuna Lagos." Wannan karan kicin ɗin Nana ta bari gaba ɗaya, tana fitowa direct sama ta nufa. Nabila ta bi ta da kallo ganin yadda ta tafi a fusace. Fitowar Anti Aisha ya sa Nabila ta faɗaɗa fara'arta tana gaisar da Anti Aisha. Cikin sakin fuska Anti Aisha ta ce, "Yau Nabila ce a gidan namu?" Ta zauna suna gaisawa. Bayan baba sun fito daga masallaci suka rankayo zuwa gida, suna ƙarasowa bakin gate baba ya ja birki. Alhaji Ma'azzam ya ce, "Baba, mu ƙarasa daga ciki mana, saboda maganar tamu tana buƙatar nutsuwa." Wani kallo baba ya mishi wanda sai da ya sa jikin shi ya yi sanyi. Kafin baba ya ce, "Ina ganin ba sai mun shiga daga ciki ba, nan ma ya isa, ka faɗi duk abin da kake son faɗa, ina sauraron ka." Inda inda Alhaji Ma'azzam ya so mai, domin sai yanzu ya ji jikin shi ya yi sanyi. Gashi duk wani karsashin da ya zo da shi sai ya ji gwiwar shi ta tsage. A hankali ya buɗe baki ya ce, "To baba, don Allah ka min arziki, ko daga mota mu ƙarasa, ina ganin hakan zai fi." Baba ya ce, "Ka faɗi maganarka, babu wani damuwa. Ka ga nan daga ni sai kai. Babu wanda zai san abin da muke magana a kai." Jim Alhaji Mu'azzam ya yi kafin ya ce, "To, da farko dai ina mai baka haƙuri bisa abin da ya faru. Sharrin shaiɗan ne. Kuma ni kuskuren da na yi shine rashin bincike. Ban tsaya na yi dogon bincike ba, na yanke hukunci cikin fushi. Gashi yanzu na zo ina da na sani. Shi ya sa nake mai baka haƙuri, tunda har yanzu Khadija ba ta cike iddarta ba.
Har sai nan da sati 2. Haka ne yasa nake son in mai da matata. Wani kallo Baba ya mishi kafin ya ce, to da kake maganar ka yanke hukunci cikin fushi, yanzu ka gano Khadija ba ta aikata abin da kake tuhumarta da cewa ta aikata ba ne? Ko kuma har yanzu kana zarginta a kanta ta aikata haka ɗin? Cikin raunin murya Alhaji Ma'azami ya ce, sherin sheɗan ne Baba, amma har yanzu ina ganin Khadija ba za ta iya aikata wannan abin da suka ce ta aikata ba. Duk da kuwa wani lokacin ina gaskata hakan, saboda idan aka yi la'akari sabon da ta yi da Sagir a lokutan baya. Dan Lamrat ta sha faɗa min Sagir yana fita da Khadija zuwa Just Right. Haka ne ya sa nak Baba ya katse shi ta hanyar cewa, haka ne ya sa kake zargin Khadija ta aikata abin da kake tuhumarta da shi ko? To ka sani ban haifi karuwa ba, ban haifi mai neman maza ba, ba ma namiji ya neme ta ba, wai ita ce ta neme shi. Allah ya isa tsakanina da kai Alhaji. Ba zan yafe ƙazafin da kuka yi wa Nana ba. Yanzu saboda rashin kunya a gabana za ka dinga faɗin ka yarda da abin da matarka take kitsa maka. To ka sani Alhaji, idan har baka dage da addu'a ba, to wata ran sai matarka ta sa ka yi kuka da idanunka. Tun samun cikin 'ya'ya nake bin su da addu'a ba dare ba rana. Ina roƙon Allah da ya kare min su daga sharrin zamani da sharrin zinace-zinace, saboda yanda zamani ya canza ba na gajiya wajen yi wa yarana addu'a, kuma ina kyautata zaton Allah yana karɓa min. Amma tashi ɗaya kuka nemi ruguza min rayuwar yarinya saboda son zuciya, dan ɗan yayarka ya nemi ɓata min rayuwar yarinya, amma saboda ta ƙi amincewa da shi, maimakon ka yi wa Allah godiya da ya baka mace ta gari mai kare mutuncin aure, ba ta fi son zuciyarta ba. La'akari da cewa kai tsoho ne sa'an babanta, ta jajirce domin kare maka mutunci, shine kai kuma sakarai yan zuciya da zuciya ka da ta tsage igiyar da ke tsakaninka da ita. Cikin kuka Alhaji Ma'azami ya ce, da sauran lokaci Baba, domin har yanzu lokaci bai ƙure ba. Ina son matata har yanzu, kuma na san ita ma tana sona. Don Allah Baba ka rufa min asiri, kar ka raba kaina. Murmushi mai ciwo Baba ya yi kafin ya ce, ni ba na raba ƙauna Alhaji, hasali ma ni ƙauna na haɗa. Kai ne dai ka yi wasa da damarka, ka biye wa maganar mace, ka yanke hukunci cikin fushi. Kama ƙafafun Baba ya yi yana kuka, Baba kuma sai ya ji duk jikin shi ya yi sanyi. Haka ne ya sa ya saka hannu ya kamo kafaɗar shi ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, ni yanzu ba ni da damar maida maka da matarka Nana, saboda yanzu ikonta ba a hannuna yake ba. Ya koma wajen yayata, don haka yanzu taimako ɗaya zan yi maka shine ka je ka sami Hajiya Babba ku yi magana. Idan ta amince sai a maida aurenku da Nana, ni ba ni da wata matsala. Cikin raunin murya Alhaji Ma'azami ya ce, to Baba, don Allah ka min rakiya zuwa gidan Hajiyar, wataƙil idan ta gan mu tare za ta fi ɗaukar maganar da mahimmanci. Murmushi Baba ya yi ya ce, maganar gaskiya Alhaji, ba zan iya yi maka wannan rakiyar ba saboda wani dalili na na daban. Amma ka je ka same ta, duk yanda ake ciki na san za ta neme ni, ba ma sai ka dawo ba. Jiki a sanyaye Alhaji Ma'azam ya yi wa Baba godiya tare da cewa, Baba, ga kaya nan ya kawo wa Nana. Amma sai baban ya ce, wallahi Nana ba ta buƙatar komai daga gare shi, ya yi haƙuri ya ba wanda suke da buƙata. Haka Alhaji ya bar ƙofar gidan jiki a sanyaye, don bai taɓa tunanin haka abin zai zo mishi ba. Ya zata yana zuwa za a maida mishi Nana, ya ɗauke ta su wuce hotel su kwana, ko gidansu ma ba zai samu leƙawa ba. Ya dai musu aike, amma sai gashi ya zo ya ga abin da bai yi tsammanin gani ba, don ko Nana ɗin ma bai samu arzikin ganinta ba, bayan kuma har yanzu tana matsayin matar tashi. To masu dakonmu, Za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to za a iya danna ƙararrawa domin duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.